Lakurawa, ku ɗan saurari abin da malamin nan naku zai faɗa. In kuka gama jin sa a natse, ni kuma sai in maku wani ɗan gajeren bayani.
Sallallahu alaihi wa sallam wa hukmuha baqin lam yunsakh. Ita mutu'a ɗin nan har manzon Allah ya bar duniya hukuncin ta yana nan wanzajje, ba a shafe shi ba. Na uku, annahu la yahillu al-akhdhu bi ra'yi ahadin yukhalifu ma warada an Allah ta'ala. Ba shi halatta a riƙe ra'ayin wani in ya sabawa abin da ya zo daga Allah aw anna rasulullah, ko ya sabawa abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato duk girman matsayinsa kuwa, kaga ga mutum mai matsayi irin na Umar, amma tare da haka in ya faɗa abin da ake ganin ya saba Qur'ani ko hadisi, to sai a ƙyale masa kayan. Mutum mai matsayi irin na Abubakar, in ya faɗa abin da ya saba Qur'ani da hadisi, sai a ƙyale masa kayan. To ballantana kuma wani mutum da zai zo bayan su wanda ba su ba. Kaga anan wurin da Imam Malik da Imam Shafi'i da Abu Hanifa da Imam Ahmad dan Hanbal, ai dukkan su babu wanda ya kai matsayin Umar, ba wanda ya kai matsayin Abubakar, ba wanda ya kai matsayin Aliyu, ba wanda ya kai matsayin kaza kaza. Tare da haka ana ƙyale maganar Umar da Abubakar da Usman da Ali idan sun sabawa abin da ya shafi Qur'ani da hadisi. To balantana kuma abin da ya shafi wani wanda ya zo bayan su wanda bai kai su falala ba. To balantana kuma wani mutum kana raye da shi a zamanin ka. Wannan ya daɗe yana da da'awa daban, idan ya dace akan daidai Allah ba su da cikin duk shekarunsa, amma baya nuna maganarsa kuma ta zama a surati, ya zama hujja kawai ko da ya saba Qur'ani da hadisi. Cikin abin da yake daidai ana tare da shi 100%, cikin abin da ya kaucewa daidai ba a tare da shi kuma 100%, babu gefe a cikin addini.
To ba ku da buƙatar sai na muku bayanin wannan wane ne. Ku Lakurawa kun fi kowa sanin wane ne wannan. Malamin ku ne, Sheikh Jafar Mahmud Adam. To kun dai ji abin da yake faɗa. Ya ce har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya yana akan hukuncin halascin wato me auren mutu'a, yana akan halaccinsa. Sai daga baya ne waɗansu suka zo suka ga cewa bari su hana, sannan suka hana. A cikin sharhin da malamin ya yi kuma yake cewa to babu wani mutum ko wanda zai zo da wata karantarwa za ta saba da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kuma a bar na manzon Allah a ɗauki wannan abin. Wannan kuma dama ita ce farfaganda dukkan Lakurawan duniya gaba ɗaya. In dai manzon Allah ya yi abu ko ya zo da abu ko ya tsaya kan abu, to dole a tsaya kan abin da manzon Allah yake a kansa. Ba yanda za a yi ko da wata maslaha ce ta zo wadda za ta iya bayuwa shari'a ta sauya a canza wannan abin, saboda dubi da dalilin da ya sa manzon Allah shi ya aikata wannan abin, idan dalilin yanzu babu shi, to ku Lakurawa ba ku da fahimtar za a iya aje na manzon Allah a ɗauna wani. To yaya za ku yi da wannan malamin naku? Shin shi ma za ku kira shi jahili ne? Za ku kira shi a matsayin wanda yake ƙarfafa 'yan Shi'a ko yake so ya faranta wa 'yan Shi'a rai? Za ku zage shi ne kamar yadda kuka zagi Prof. Ibrahim Makari? To bayan wannan ma ku saurari wannan.
Abdullahi dan Abbas har ya koma ga Allah yana fatawa akan cewa idan ka matsu zaka iya mutu'a. In ka matsu ka je gari kaga duk mata ne ga sunan kowace da siket, kuma kaga kai ba za ka iya haƙuri ka da gida ba, in kuma kai sakaci za ka faɗa zina, to ka samu wata kuje ku yi aure. Amma yadda auren mutu'a yake a Shi'a ya bambanta da wanda Abdullahi dan Abbas ya halatta. Shi wanda ya halatta, sharaɗi kawai ɗaya ya karya a cikin aure na dindindin, shine sa lokacin ƙarewa. Ai kaga duk inda muke ɗaurin aure ba a sa ranar gamawa. To shi na mutu'a za a zo da wali, a zo da sadaki, a zo da shaidu, a zo da siga, a zo da komai, amma sai a ce to yaushe zai mutu? Sai ce to, sai ka ce to ni dama abin da ya kawo ni ƙasar nan karatu ne, kuma shekara 4 zan yi, don haka an ɗaura auren nan zuwa shekara 4.
To, kun dai ji Lakurawa, duk dai akan auren mutuwa yake magana. Ba manzan banda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi ya bari akan cewa za a iya yi, to kaji shi ma Sayyidina Abdullahi bin Abbas shi ma ya tafi akan cewa za a iya yi, har ya bar duniya yana akai. To yanzu wa za ku tsine mawa? Yanzu wa za ku zaga? Prof. Ibrahim Makari kaɗai wanda yake shine karkatacce kuka a wajen ku mai daɗin hawa, shi kaɗai za ku tsine mawa da yake shi kuka raina? Shi kaɗai za ku zaga da yake shi kuka raina? Ko za ku haɗa dukka da waɗannan malaman naku, ku tattara su gaba ɗaya, ku yi musu kuɗin goro duka, ku zage su, ku ce suna ƙarfafa 'yan Shi'a? Allah madaukakin sarki ya raba mu da jahilci da son zuciya.